Ma'aikata sun shiga wani hali na rashi da kuma tsadar rayuwa da sauransu. Matsalar da muke tunani za ta taso kamar matsala ce ta rashin ingancin ilimin kansa. A rashin biyan wannan minimum wage ɗin ya kashe wa mutane gwiwa, ma'aikata duka, da malamai da wanda ba malamai ba. A wannan ƙungiya ana ce mata Joint Action Committee na academic staff, wato malaman da suke koyarwa da kuma wanda ba sa koyarwa na makarantu da suke gaba da sakandare a nan Bauchi, kamar Abubakar Tatari Ali Polytechnic, kamar AD Rufai College of Education Misau, a Bauchi State College of Agriculture, Aminu Saleh College of Education Azare, Adamu Tafawa Balewa College of Education Kangere. Wato ma'aikata ne wanda suka kasance ma'aikata wanda suke koyarwa da ba sa koyarwa, duka ƙungiya ɗaya ce aka haɗu a kanta ake wannan magana. A wannan magana ana yin sa ne akan issue na minimum wage na albashi, sabon tsarin albashi da aka kawo, wadda kuma har yanzu ba a yi shi a Bauchi State ba, da kuma sabon pension da aka kawo a Bauchi State, wadda Bauchi State Government ta za ta fara gudanarwa. To a matsayina na chairman, an ce na wakilci wannan ƙungiya wajen bayyana wa 'yan jaridu da kuma gwamnati matsalolin da muke ciki a rashin implementation na wannan sabon tsarin albashin. Yanzu haka maganar da nake ma, akwai matsaloli da yawa da suke faruwa a cikin makarantunmu, wadda ya kasance ma'aikata sun shiga wani hali na rashi da kuma tsadar rayuwa da sauransu. A misali, akwai matsalar da muke tunani za ta taso kamar matsala ce ta rashin ingancin ilimin kansa, wato quality na education. A rashin biyan wannan minimum wage ɗin ya kashe wa mutane gwiwa, ma'aikata duka, da malamai da wanda ba malamai ba. Saboda a tunaninsu in aka yi wannan abu zai taimaka musu wajen matsalar rayuwa da suke ciki, to amma har yanzu ba a yi shi ba, saboda haka mutane suna cikin wani hali. So mutumin da yake cikin wani hali kuma kaga ba shi da lokacin da ya zauna yana lura ma da ɗaliban da aka ba shi ya koyar. Saboda haka shi ingancin ilimi ma zai iya yin ƙasa saboda wannan. Amma misali akwai kuma babban ma matsala wadda ta kasance na manyan malamai da kuma ƙananan malamai, wadda za su iya barin wannan makarantu namu da muke ciki. A yanzu haka ma akwai wanda suka tafi. Saboda me? Saboda an samu bambancin albashi tsakanin makarantun da suke cikin jihar nan da kuma wadda suke kewayen mu a nan. Misali kamar Federal Poly, kamar su Gombe da sauransu da wasu wurare. To kuma ya dace mu ga cewa mun tattauna da gwamnatinmu akan wannan abu. Minimum wage is very important. Wallahi yana da muhimmanci sosai.